Soyayya ta, ya zan yi yau in ba ke soyayya ba zan ƙara ba. Da hankali na dacen yanzu na zamo mai hauka. Ina fataken hanya, ku zo ku saka min sarga. Na ɗan matakin nan ne ko na daina yin shan sheka. Aisha ta yi ban kwana gare ni ba ta dawo ba. Ƙarshen gani na da ita, ta zo studio gona. Ta sallama aka amsa, ni kuma ina aikina. Ta tambayar Loba Boy, ta ce wai ina angona. Ni kwa ina waƙa ta, ban san ta shigo magun ba. Aisha ta yi halarcin da wata mace ba ta yi min ba. Kafin na ce ta yi tamun ko da ma ban fita ba. Duk damuwa ta shi ne kamar ta ba zan samu ba. Kin tafi kin bar ni da sanki zuciya ban canza ba. Na samu saƙon rasuwar Aisha gun ƙanwarta. Ƙarfe 7:30 ne na yamma ina hanyata. Zan tafi in yi ziyara can zuwa gurin ummata. Hafsatu za ta faɗa min kuka bai bari ta ba. Sai na ji komai babu, duniya tana juya min. Na ɗawaya na kirawo umman Aisha, ta ce min Aisha ba lafiya, kalaman da ta faɗa min. Muna asibitin Nasarawa in ka duba. Da na ji wannan zancen hankali na sai ya tashi. Yunwa nake ji amma sai na ji kawai na ƙoshi. Jiri yana ɗiba na kamar in faɗi kan mashin. Gun Ummi na zani ko gun Aisha kumin dura.